Baba.
Allah ya taimaki uwan marayu.
Ya azumi, dan baba?
Azumi alhamdulillah, uwan marayu.
Na san ka ji kira ne kwatsam. Za ka yi ta fargaban me ya faru. Saboda na saba duk shekara idan ɗauki abubuwa na baka na watan Ramadan Karim, kana zuwa kana bani labari. To kuma na ga wannan karan ban ji ka zo ka ban labari ba. Ya abubuwan da na baka kuwa, mutane sun yi murna ko kuma an kai duk inda ya kamata a kai, ko kuma akwai matsala ne?
Ai ranke daɗe, shi wannan aikin alheri da kika saba yi, uwar marayu, kusan zai iya cewa ma bana saboda ɗimbin lada da falala da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa a bisa irin wannan taimakon da yake, sai dai in ce ma an ma samu ƙari. Tun da kin gani akan sakamakon waccan shekara kin ga duk rabon da muka yi, ai ba a sa islamiyoyi a ciki ba.
Masha Allah. Gaskiya ba ai ba shi na ce maka sai da aka wuce na tuna da su, saboda ka san abin da mantar da ni masallatai da bodin bodin ɗin da na sa, sai na kawo kamar na sa da islamu ba, sai gaba da kake kawo min list ɗin ban sa da islamiyya ba.
Gaskiya su ne kan Ai wata kan ranke daɗe, iyaye ma dai da yan makarantu da tsangayu dai ba abin da za su ce sai dai godiya. Dan tun ina gida haka za a aika a kira ni in fito wajen zo, sai in ji an ce ai an zo mana godiya.
Gaskiya na gode Allah.
Saboda an ji labarin cewa uwar marayu ta bani sako na tallafi kuma na zo na bayar, ba ma ɗaliban ba ma har ma su kansu iyaye.
Masha Allah. Masha Allah.
Da farko duk wani ɗalibi da yake cikin wannan makaranta an ba shi siga kwano ɗaya, sannan an ba shi ganyen shayi kwali ɗaya, sannan an ba idan mace ce an ba ta atamfa turmi ɗaya.
Masha Allah.
Sannan kuma an ba mahaifinta yadi ko shadda yadi 5.
Kamar dai da na tsara dai haka.
Kamar yadda kika faɗa, ranki daɗe.
To, alhamdulillah.
Sannan shi kuma wannan buhun siga da kika bayar guda 100, kika ce a kai ƙungiyar marayu, ba gidan marayun ba, su ƙungiyar marayun da suke taimakon wannan marayu, suke taimaka musu kamar ƙananan yara da suke buƙatar tsarki da waye, su da ahalinsu gaba ɗaya, shi ma an kai wannan buhu, suna godiya, ranke daɗe.
Eh, na ƙungiyar da na ce akwai. Masha Allah.
Sannan kuma akwai shinkafa da kika bayar, shinkafa buhu 40 wanda kika ce a raba su ƙananun masallatu gaba ɗaya, wanda da muka yi shawara da ke ya za a samu tsofaffi mata wanda za su zauna da a dinga bayar da ita a dafe, saboda sakamakon wani ka bashi ma ɗanyen amma bai san yadda zai sarrafa ba.
Tabbas ko.
Ranke daɗe, wannan buhun shinkafa buhu 40.
Ina ganin shine wanda muka yi shawarar da ka bani, kamar in ban manta ba. Shin na ce to a ba su ɗanya, shine wanda su hajiyoyin kicin suke girkawa a nan kenan, ko wanda ake raba da su.
An yi haka. An yi haka, ranke ranke daɗe,
Na ce a dinga zuwa gida ana dafa dafaffen wanda bai da ƙarfi ya zo ya Tabbas.
An yi haka, An yi haka, ranke daɗe, Allah ya jaza
Shawarar kuma lokacin ja take, shi yasa ina alfahari da kai a rayuwa. To amma kuma ana wata sai
Ai mu kullum ba mu da buri illa ya za a taimaki al'umma musulmai.
Masha Allah, na gidan marayu da na ce maka ko?
Eh, gidan marayu.
A
A ranke daɗe, an sa gidan marayu, ai su ne kan gaba ma gidan marayu.
Alhamdulillah.
Ai kafin a je ko ina sai da aka je gidan marayu. Wata kan ranke daɗe, a gidan marayu ɗin nan, kama daga kan tsoho, yaro, dattijo, jariri, kowanne ya amfana da tallafin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kama daga kan sutura, abincin da za su ci, sabulun wanka, har tishu, kamar yadda aka saba dai, su ma gaba ɗaya mun siya mun kai musu.
Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Ranke daɗe, ina ta sauri ban gaya miki ba, lokacin da na fito fa, Adamu Zango ya kira ki a waya.
Oh, kuma
Dan da na duba na ga miss call ɗinsa ne, na ga kiransa ne ma, shine sai na ɗaga na ce kina baya za mu ɗan tattauna da shi, amma ya ce mun dan Allah dan annabi ki ya haƙuri ki ɗaga, akwai wani issue da za ku yi da shi.
To ina ganin ko issue ne, ina ganin bai wuce abubuwan da na bashi ne kila sun yi kaɗan yake buƙatan ƙari, saboda ka san mistake ɗin da muka yi na asibitoci da ne maka lissafi. To ashe na gama lissafin su da ne maka na Kano ɗin da na yi magana, to sai na tunani kamar na bashi da na Kaduna, ashe Kaduna ban yi lissafin asibitoci ba. Sai jiya ne yake gaya mun cewa ban fasa asibitoci, domin har sun fara magana cewa duk shekaran fa tallafin da Umar ya yake kawo musu, wannan karan ba a kawo musu ba. Suna Adamu ya wannan tallafin shi ne ya ce eh, kuma tabbas haka ne.
Ranke daɗe, sai da kika yi maganar asibiti ma sannan kika tana da ni. Yanzu kamar kin ga dai asibitocinmu na nan ma saƙonki ya kai. Dan wannan shekarar ma kusan zan iya cewa abin ya riga ya canza.
Masha Allah.
Kin san idan kika je emergency, gurin da ake buƙatar taimakon gaggawa, za ki ga yawanci matsalar tafi damuwa a nan. Za ki ga an ɗauko patient mara lafiya an zo an ajiye shi, mutum zai ɗauko shi zo ya ajiye shi, amma su kansu likitocin za su ce ba za su taɓa shi ba ba tare da wani tallafi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Allah ya taimaki uwar marayu.
Da muka je wannan guri muka tsaya, sai muka ga to ta ina za mu fara? Sakamakon da kana kwance za mu ajiye maka 10,000, 20,000, sai dai mara lafiya ya farka ya ga tallafin uwan marayu. Allah ya ja zamanin uwar marayu.
Gaskiya ne.
To yanzu sai muka canza salo, muna zuwa ne mu zauna, ba ma zuwa da motocinmu, muna zuwa ne muna shiga irin ta mabukata, mu je mu zauna mu shiga cikinsu, mu ji wa yake da damuwa.
Yes, kamar yadda dai na kawo tsarin da na ce muku ni ba na son a sassan.
Wane ne a cikin damuwa?
Ni nake yin wannan abubuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamar yadda kar ka manta na sa Adam A Zango a lamururka na.
Gaskiya ne.
Akan tallafofin da yake.
Kuma kin ga Adamu shi ai mutum ne mai gaskiya, akwai riƙon amana ranke
To kuma hakan bari ka ji dan baba. Wai munafukai suke kawo min ziga wai na wulaƙanta shi. Wai shi wani irin mutum ne nake ya san mutane. To ni kuma na ga ai ban ga illa Adamu. Ko Adamu baya san mutane?
A'a, ni ma gaskiya ban ga illarsa ba. Wannan dai kin san kawai na bayan fage da hassada.
Shine kawai.
Da hassada da kyashi a rayuwa. Kin san ba dama Allah ya daga kamar ranke daɗe yanda kuma kuke ta faman gwagwarmaya da mutane, amma Adamu ai babban yaron ki ne.
Tabbas.
Ranke daɗe. Ai Adamu Zango babban yaron ki ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Tabbata yana jin mu kuma ya san irin halaccin da kika mai a rayuwa.
Kuma bai manta ba.
Kin zauna da Adamu tun ba shi da ko sisi.
Mantuwa. Tun yana Zurot, yana studio a Zurot. Haka ne? Ni nake zuba kuɗi in mai fim. Kuma da ya taso ya ɗaukaka ni a hakan. Waye in ka manta fa lokacin da na zo na haɗa wannan ƙungiyar na taimakon uwan marayu, shi fa ya dinga yin posting ɗin hotunan uwan marayu, uwan marayu, har aka san wace ce uwan marayu.
An yi haka ranke.
Kaga kenan ni ma ta wani ɓangaren da bazarsa nake rawa.
Wannan haka yake.
Kamar yadda yake taka rawa da bazata. To kaga ni ma haka da bazarsa nake taka rawa kenan.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Amma ka ji wa ana muku
Ai su jama'a ba za su san abin da yake tsakaninku da Adamu ba. Adamu babban yaron ki ne wanda tun kafin ya zama komai ke ce sila. Duk wasu motoci da yake hawa, riguna da yake sawa, kuɗaɗe da yake samu, wace ce?
Ni ce.
Hajiya uwar marayu.
To.
Amma mu da yake mu kin ga ai mun san haka, su kuma jama'a sun gagara gane haka.
Wallahi.
Yanzu Naira miliyan 50 ɗin da ya je kai gidan marayu, za ki gaya wa masu sauraron mu da masu kallon mu waye suna?
Ba za su gane ba. Ba za su gane. To yanzu ma an maka misali.
Kai kanka kyamaraman ka sani, ka san ita ta bada wannan naira miliyan 50, ta ce gashi na ya je ya raba wa mutane, ba don ko ba saboda stadium ɗinsa ya ƙara sama, duniya ta ƙara sanin sa.
Tun da Kuma barka ji. Saboda kuma da tsoron Allah irin nashi da tausayi da imani da daraja ɗan adam da tausayin marayu da yake da shi.
Shi ya san haka.
Kar ka manta ko kwandala Adamu bai cire a cikin nan.
Wannan haka yake.
Haka ne?
Wannan haka.
Ƙarshe fa ya ba da wannan maƙudan kuɗin a gidan marayu. Kuma kar ka manta na ba da kuɗin da sati ɗaya aka zo 'yan makaranta suke neman wannan tallafin na makaranta. Haka ne?
Haka yake.
Na miliyan 15. Ko ka manta da wannan ne?
Wannan haka yake ranke. Yana nan a lissafe.
Adamu nan gun Alhamdulillah, nan gun Adamu ya zo ya ce min ga abin da 'yan makaranta suke buƙata, kuma na ba da kuɗin ya je ya bayar. Idan ba mutumin arziki ba ne, ta ya zai dinga nemo? Kar ka manta fa duk wasu matsaloli da ake nema dan adam shi ke shiga lungu da sako ya nemo matsalolin, ya zo ya faɗi matsalolin al'umma a taimaka musu.
Wannan haka yake.
Amma wa a haka ku dinga ɓata shi, ba za ku faɗi alkhairi a kansa ba. Haka kuma kwanaki abin da suka mama sun kore shi Kannywood, ba sa yin shi Kannywood, ba sa yin shi.
Yanzu
To dama zaman su yake a Kannywood?
Na.
Zaman Allah da Annabi yake a Kano.
Wannan haka yake.
Allah ne ya halicce sa, kuma Allah ne ya rubuta zai ci abinci a harkar nan, kuma zai ci abincin ma ta karkashi na. Allah ya ban kuɗi ko?
Ranke daɗe, shi Adam ai da ke ganin sa ai bawan Allah ne. Bawan Allah ne. Yanzu masallatan nan, yanzu ƙarin masallatai, ba na gaya miki cewa an samu ƙarin masallatai guda 15 ba?
Tabbas ka gaya.
To Adamu Zango shi ya shiga lungu saƙo ya je lalubo wa'annan masallatai da ba sa samun wannan tallafi.
To na tabbatar sunan ni ce uwar ɗakin Adamu, amma ko yanzu Adamu ya mutu ai ya bar baya.
Gaskiya ne.
Kuma bayansa mai kyau ce, alkhairi za ta yi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ni in na mutu na bar baya, haka shi ma mutu ya bar baya.
Gaskiya ne.
Tun yanzu in maka misali, ko rayuwa ta zo na mutu, Adamu zai ci gaba da abin da nake.
Gaskiya ne.
Saboda ya riga ya saba, abin ya zame mai gudanan jinin jikinsa. Haka ne?
Gaskiya ne.
Dan baba?
Gaskiya ne.
Kamar kai ne yanzu.
Gaskiya ne ranke daɗe.
Ina alfahari da kai.
Gaskiya ne ranke.
Saboda duk wahala ban taba ba da abu ka ce ka ci amana ta.
Gaskiya ne.
Ba ka cin amana ta, dan baba.
Ai cin amana a rayuwa.
Duk da a yanzu dai ba a cika samun yara masu amana ba, amma kai kana daga cikin yaro mai amana mai daraja.
Wato ko ai aka ce ka gaida mai gaishe ka.
Gaskiya ne.
Ita daman zuciyar da take son taimako kuma sai ta haɗu da mai sanyi ɗin. Kin ga wata kan da ni da Adamu Zango duk ke kika ɗora mu akan wannan hanya.
Gaskiya ne.
Don haka ko da ranki ko bayan ba ranki, mu dai aikin alkhairi ya riga ya zame mana jiki. Ya riga ya bi jikinmu, dole ne za mu ɗora inda kika tsaya.
Gaskiya ne. Shi ne abin da ai dama ka ɗora yaronka a gurin tarbiyya mai kyau.
Gaskiya ne.
Idan ka ba ɗanka tarbiyya mai kyau, To shi abin da ya taso ya ga ana yi, shi ma shi zai ci gaba da yi. Haka ne?
Allah ya taimaki uwar marayu.
To yanzu Bari in je in kira Adamu in ji me yake faɗa ko?
Allah ya ƙara lafiya uwar marayu. Allah ya taimaki uwar marayu. Allah ya ƙara lafiya uwar marayu.
Bari in ka tashi zaka shiga ciki. Bari zan ba yaro yanzu don wani abu ya ba kai ma ka ɗan sayan da za ka Wanda yawa sai kuma ka manta.
Ai haka uwar marayu ta ƙara lafiya.
Dan Allah idan ka je ka ce wa Hajiya wannan tuwon dawan da aka saba kawo mu.
To shikenan.
A cikin sai a ɗan kawo tuwon dawan ɗan yi buɗe baki.
Allah ƙara lafiya.
Amin ya rabu, na bar ku lafiya.
Kai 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 kai, ya aljanna kenan. Uwar marayu ya aljanna ce. A'a, mutum ba a iya mai. Ba a iya mai. Wata kan shi sun ga zango ya yi kuɗi yana hawa motoci na ba su san me silar kuɗin ba. Ai uwan marayu ce ita. Uwan marayu ka zauna da ita ka kwashi gara, gashi za ta ɗora ka a hanyar da za ka bi Allah da manzansa, ka tausaya wa na ƙasa da kai, ka ji imanin 'yan uwanka. Kai, wannan mata ta yi nisa. To ni yanzu a nan zan zauna ne ko kuma a'a dai kuma kar ta fito ba na nan tunda na ga gaban barata can mabukata da bari in zauna a nan.